Ban je na ga yadda ake aikin ba.
Amana sai ɗan amana shiri ne da ke bayyana salon jagorancin gwamnatin da ke gudana kan faifai, wato a tafin hannun al'ummar jihar Katsina. A wannan makon shirin zai yi dubi akan ƙoƙarin jagoran jihar Katsina bayan cire tallafin man fetur domin sauƙaƙa ma al'umma.
Buhun shinkafa da ambulan na kuɗi, alhamdulillah, mun gode.
Kaso na farko za a ciyar da
Dillalan man fetur, inda ya umarce su da su buɗe gidajen mai da suka kulle bayan jin sanarwar cire tallafin mai daga gwamnatin tarayya. Haka ma a ranar 3 ga watan Yuni ya yi zama da hukumar sufuri ta jihar Katsina, wato KTSTA, inda ya ba su umarnin kada su ƙara kuɗin sufuri na cikin gida domin samun sauƙin zirga-zirga tare da samar da ƙarin motoci ga hukumar. Haka zalika ya umarci shugabannin ƙananan hukumomin jihar Katsina su fitar da kuɗaɗe domin sayan kayan abincin da za a tallafa wa marasa ƙarfi. Ya kuma ba da shinkafa ga kowace rumfar zaɓe domin a raba wa talakawa mabukata da ba mai taimakon su sai Allah. Ya raba shinkafa da kanshi domin ta isa ga ainihin mabukata a kowace shiyar ɗan majalisar dattawa. Kana a cikin watan Ramadana ya umarci a dafa abinci kimanin cin mutum 200 a kowace mazaɓa cikin mazaɓu 361 da ke faɗin ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. Ya samar da kayan abinci da suka hada da gero, dawa da masara domin a karya farashi don talaka ya samu zarafin saye cikin sauƙi. Ya umarci a raba wa mabukata, gajiyayyu da tsofaffi da masu buƙata ta musamman buhunan shinkafa da 10,000 10,000 kuɗin cefane a ƙananan hukumomi 31 cikin ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. Malam Dikko kenan, ɗan amana mai riƙon amanar al'ummar jihar Katsina. Naku har kullum Aliyu Shehu AS Mani ke maku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya da ƙasa baki ɗaya. Sai mun haɗu a wani mako.